Dare dubu a magana fayyace su sai da dangana. Kwanci tashi yanzu duniya kwanaki gudu kawai suke. Shiga mugun gari kwai haɗari ko da akwai sauƙi. Idan ga makiri ga munkiri tilas a yau yaƙi. Juwa in ta yi jiri ko jinjiri ne dole sai yaƙi.
Daga wannan. Ba ita ba ce Bilkisu.
Ita ce bokanya.
Rufe da kanki. Sai kin so a ganta, za a ganta. Sai kin so ta yi numfashi, za ta yi numfashi. Ina mai tabbatar miki da cewa ba za ta ƙara tasiri a duniya ba idan ba tare da izininki ba.
Na gode bokanya, na gode, zan yi miki sakayya bokanya. Zan ɗaga darajarki irin wacce ba a taɓa yi a faɗin duniya ba. Zan mai da ke abin mamaki a faɗin duniyan nan bokanya. Na gode miki bokanya.
Na gode Judiya.
Ni ma na gode bokanya. Haba Dare Dubu. Ya kamata yadda na damu da kai, a ce ka damu da ni. Ya kamata ka bani kulawa yadda ya kamata. Kar ka manta duk aljanun da suke faɗin duniyan nan, ni ya cancanta kai mu'amala da ni. Me yasa kake yi min haka? Kullum idan na ce ka bani kulawa ka saurare ni, sai ka ce na baka lokaci. Wani irin lokaci kake so na baka? Haba Dare Dubu, ya kamata ka so mai son ka.
Ki bani lokaci.
Kullum ka ce na baka lokaci, kullum ka ce na baka lokaci. Lokaci fa daɗa ƙure mana yake yi Dare Dubu. Ya kamata ka saurare ni, ka fahimce ni, ka san irin halin da nake ciki a kanka.
Ki bani lokaci.
Dare Dubu, har yaushe wani irin lokaci kake so na baka? Kullum fa lokaci daɗa ƙure mana yake. Ya kamata ka bani kulawa Dare Dubu.
Na zo ne in gaya miki, tunda kuka shafe tarihin Bilkisu da wanda ya yi aikin ko wadda ta yi aikin da wanda ya ba da shawarar a yi aikin ko wadda ta ba da shawarar a yi aikin, na rantse muku da zatin mulkin Ubangiji ba ku ba kwanciyar hankali. Judiya, ba zuciyata kike nema ba? Wallahi, wallahi, Judiya, ba za ki taɓa samun zuciyata ba. Ba ke, ba mallakar zuciyata. Matsawar Bilkisu tana raye a doron ƙasa.
Dakata aljani Dare Dubu. Bilkisu tana doron duniya. Ikon ganinta yana gare ni, kuma wallahi ba za ka sake haɗa ido biyu da ita ba.
Bani mamaki. A matsayinki na aminiyar Bilkisu, sai gashi an haɗa baki da ki, kin ci amanarta saboda abin duniya, saboda a baki daula.
Dare dubu.
Dakata, babu abin da zaki gaya ma. Ina mai tabbatar miki, Bilkisu tana nan daram dadam. Matsawar tana tare da ni, ba abin da zai sani.
Dare dubu a magana fayyace su sai da dangana. Kwanci tashi yanzu duniya kwanaki gudu kawai suke.
Yawwa mai babban laya. Na dawo gare ka a karo na biyu. Na ji daɗi da ka ce tafiyar ku ba ta yi nisa ba ka dawo.
Ko na yi tafiya ko ban tafiya ba, na gaya miki, na ƙara gaya miki. Wannan aikin ubanki zaki je ki samu ya taimaka miki. Ni fa duk abin da ya daga mu hankali ba san zaki ba. Ki nemi ubanki ya taimaka miki amma ba ni ba.
Kana nufin dai ba za ka iya ba, aikin ya fi ƙarfinka ko? To shi kenan. Da ni kake zancen.
A'a, ai na gaya miki, na ƙara shaida miki. Ba wai tsoro nake ji ba. Ni ta abin zai tada mana hankali ba san sa nake ba. Haka kurum. A'a, ba zai yiwu ba. Ai ba hauka ake ba. Ke! Bari shaida miki. Dai yanda ka ɗauki takarda ka ce so kake ka share wani, to ka kadarta cewa takardar share kanka ka ɗauko. Duk mutumin da ke ga yana kaiwa na kawowa cikin kwanciyar hankali da lumana, Allah ne ya shige gabansa ya riƙo da hannunsa. Amma ba wani ƙaton banza ba. Ehe, saboda haka ki je ki nemi ubanki ya taimaka miki.
Haka ka ce? Yanzu ne ka gane haka? Yanzu ne ka fahimci haka? To mu zuba ni da kai. Da ni kake maganar. Da me kake gadara? Da me kake ƙarya? Ba dai ƙaryarka aljanu ba, gadararka aljanu. To zan faɗa wa sarkin aljanu. Duk wasu aljanu da suke bayanka za su janye maka tallafi. Sai na ga ina ka saka gaba.
Kai, amma in kika yi haka kin mun daidai. Dama arzikin nan sun kane ne ni, sun hana ni ibada, sun hana ni in koma ga Allah. In kika sa aka ɗauke mun su shikenan sai in yi al'amura na cikin kwanciyar hankali.
Haka ka ce?
Eh, eh, eh.
Haka ka ce? Haka ka ce? To mu zuba ni da kai.
Dare dubu a magana fayyace su sai.
Sarkin aljanu, ina godiya da abin da kai mu. Yadda nake ta ƙoƙarin yadda zan bayyana abin ya kanka. Abin da nake so kaiwa Allah, kaiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka taimake ni. Duk wa'annan abubuwan kare-karen aljanun da suke damuna, ka kira su su koma gurinka. Ni ku ƙyale ni, na koma ga Allah. Duk wannan abun ni yanzu ba zan sake ma cewa na san wani aljani ba. Duk na fahimci abin iskanci ne.
Na ji duk maganganunka, amma ina mai tabbatar maka da cewa sai ka jira tashin alkiyama. Allah ya tashi alkiyamarsa, ya yi hisabi tsakaninka da mutum da aljan wanda ka zalunta. Allah ya muku hukunci. Amma ni ba zan iya raba ka da waɗannan aljanun ba. Kai ka neme su, kuma kake son kai mu'amala da su. Kuma ka yi mu'amala da su, ka ji daɗin mu'amala. Yanzu kake so ka rabu da su. Ai, a tuta ɗaya za ku tashi kai da su. Wannan ita ce magana ta ƙarshe tsakanina da kai.
Ina sarkin aljanu, dan Allah yaushe za ta tashi alƙiyamar?
Allah shi ya bawa kansa sanin ran da za a tashi alƙiyama.
To yanzu sarkin aljanu za ka taimaka mu ka raba ni da wa'annan karan ban san aljanan ne shiga al'amura ne yanzu ya koma ga Allah wani.
Mai babban laya, babu yanda za ka yi ka rabu da aljanu, saboda ka ƙulla alaƙa da su, kuma babu wanda zai iya raba ka da su sai Ubangijin da ya halicce ka.
Eh?
Magana kake yi?
A ba magana ne ba.
Na zata magana kake.
A'a, istighfari nake na fara yi yanzu.
To ni a wajen wa nake?
Ni na isan ce wani abu. A yanzu dai yadda zai farfaje mai na kira ka sai da kuma da ka zo ka bayyana abun kuma ka tafi, wallahi sai na bi ka.
Ranki ya daɗe. Yanzu ya zaki da su?
Ina mai tabbatar miki da cewa ba zan shuɗe ba har sai na ga na shafe tarihin aljani dare dubu da Bilkisu. Ni za a ja da ni? Ni za a buga da ni? Ni aljana Nudiya ni za a ja da ni? Wallahi ƙarya kuke.
Dare dubu a magana fayyace su sai da dangana. Kwanci tashi yanzu duniya kwanaki gudu kawai suke.
Ba za ki guje wa ƙaddara ta ba. Ni ne aljani dare dubu. Tun da kika yi sila, aka haɗa baki da ki, aka raba ni da abin ƙaunata. Ina mai tabbatar miki. Ni ne aljani dare dubu. Ba ki, ba zaman lafiya, ba ke, ba farin ciki.
Dare dubu a magana fayyace su sai da dangana. Kwanci tashi yanzu duniya kwanaki gudu kawai suke.
Ni fa akwai matsala fa. Ina tsaka mai wuya. Saboda aljani dare dubu gabaki ɗaya takura ma rayuwata.
Ni ma cikin matsalar da nake ciki kenan.
Gashi kuma an ce yau ba za ta fito ba.
Kuma ko da za ta kwana ba ta fito ba. Muna nan a nan muna jiranta har sai ta fito. Da duk wannan matsalar da muke ciki ita ce sila.
Haka ne.
Shiga mugun gari kwai hatsari ko da akwai sauƙi. Idan ga makiri ga munkiri tilas a yau yaƙi. Juwa in ta yi jiri ko jinjiri ne dole sai yaƙi. Wuya in ta yi wuya tilas a duka
Da ke aka haɗa baki, aka raba ni da farin ciki na. To na rantse miki da Ubangijin da ya busan numfashi, ya busa miki numfashi. Ni aljani dare dubu wanda na isa ba babu zaman lafiya.
Aljani dare dubu, don Allah, don girman Allah ka fita daga cikin rayuwata.
Matsawar kina son in fita daga sabgaki in rabu da ki, a damun da farin ciki na.
To yanzu ni me zan ce? Tunda ke ma kin san in na shiga cikin matsala, ke nake gaya kike nema min mafita.
Yanzu ina tare da ke in shiga matsala, ki kasa bani shawara a kanta?
Kada ki manta fa, ke fa kina mu'amala da aljanun nan fa. Ni shawara ta guda ɗaya ce.
Menene amfanin zamana da ke idan dai har zan shiga matsala ba za ki iya bani shawara a kanta ba?
Kawai ki gaya sarkin aljanu.
Aljani dare dubu, na ji daɗi da ka fito min a siffan da na san ka, ka san ni. Don Allah ka yi haƙuri ka fita daga rayuwata. Ni duk wannan abubuwan ma na haƙura da shi, da abin da za a bani, da abin da zan samu, duk na haƙura da shi, ni na fita daga cikin wannan tsabgar.
Matsawar ba a warware kullun da aka yi wa Bilkisu ba, to ba zan rabu da ke. In ko har ba a warware kullun nan ba, to za ki daɗe cikin wahala.
Dare dubu fa, gaskiya abin da wahala.
Ai ko za ki daɗe cikin wahala.